Za ka iya zuwa kila asibiti, sai su ce ina takardar ka ta haraji ko ina takardanki na haraji. Watan farko baka yi ba, 100,000. In ya ci gaba wata wata duka 50,000.
Magana. Muna tare da Malam Ahmad Usman Altine, malami a Jami'ar Abuja. Shin akwai abin da ya bambanta da wannan sabon tsarin harajin da na baya ne ko kuwa?
Eh, ka san duk abu da aka yi wani shekarun baya, to za a yi amfani da shi. In aka ci gaba da amfani da shi, za a dan samu yan wasu miskiloli misali da ke bukatan gyara. To sai kaga in an yi yan shekaru ana yi amfani da shi, to kaga sai a yi gyara. To irin waɗannan gyare-gyaren, domin yanayin tattalin arziki, yanayin siyasar ƙasashe yakan canza, bukatun ƙasashe ma na neman kuɗaɗen shiga duk yana canza, to yakan sa a ɗan sauya nau'in dokokin haraji. To irin abin da ya faru kenan. Wannan dokokin da da muna using, abin da muke ce masu PITA, su SITA, wato company income tax da personal income tax, su wa'annan guda biyu din, to su din ne dai aka sake ma garambawul domin su zama kamar an ƙara sabunta su, dan kuma ya zamanto inda aka rabu da mutane da yawa da ba sa biyan haraji, bari a jawo su su shiga. Ba wai yawan ƙara haraji ba ne, a'a, mutanen da ke biyan ne aka ƙaro yanzu. So maimakin da kila da ni da kai kaɗai, don muna aikin gwamnati ko aikin organization haka, muna biyan haraji. To amma yanzu wani shi ya ba fi mu noma, ya fi mu komi, ya fi mu ƙarfi, baya biya. To yanzu an yi ƙoƙari an jawo kusan mutanen da ba sa biyan haraji kuma suna da ƙarfin biyan haraji. To yanzu an shigo da su a cikin tax net din. So yanzu za su fara biyan haraji. So masu biyan harajin sun karu ne, ba wai an ƙara ma da ni da kai haraji ba ne.
To tunda an ce yanzu masu ƙarin biyan haraji sun ƙaru, idan mutum bai biya ba, akwai wani hukunci ne da zai hau kansa?
Sosai. Yanzu a dokar da aka kafa yanzu, misali yanzu nan da watan Janairu muke zuwa Disamba, to kaga 12 kenan.
Watan sha biyu
To madalla. To duk abubuwan hada-hadar kuɗin da ya shigo maka da ya fita, ka gane, ya kamata a ce akwai wasu, kaga in ta account ɗinka ne ai zai nuna, da akwai kuma wasu da kai ma kana rubutawa a jotter ɗinka da sauransu. To ƙarshen shekara sai ka je hukumar tafiyar da haraji. To in ka tafi, sai ka a baka form, wato filing na returns ake ce mai. Sai ka zo ka faɗi duk abubuwanka, sai ka ba da shaida, misali da kila ba accounts ɗinka duk su gani, sai su duba. To in suka duba, akan haka za a yi lissafin, sai a ga shin kuɗinka da ka samu na shiga waɗanda za a iya ɗora musu haraji sun wuce 800,000, 800,000.
Takwas.
To in sun wuce 800,000, to kaga za ka biya haraji akan wannan kuɗaɗen. In kuma ba su wuce ba, kaga ka biya buƙatar doka ta tabbatar da cewa Malam Saminu ya zo, an duba takardu, an ga Malam Saminu dai bai samu 800,000 ba a wannan shekara. So amma kaga dai ya yi filing returns, ya biya, ya cika ka'idar doka. To wanda bai cika, hajiya da bata cika dokar ba fa, to ya za a yi? Abinda zai faru shine a watan nan na farko, watan Janairu, ka gane, na 2000 kenan da 27, to in ba ta yi ba, wato akwai ma'aikatun harajin a ko'ina na jiha, tunda na dan na iri ne da ni da kai da mutum daban, personal income tax ne. Akwai na kamfani daban. Su kamfanuka kasan suna da masana, suna da za su iya ɗaukan hidimar wani ya je ya dudduba musu, za su yi musu duk komi.
Ƙwararru da za su
To kaga amma ire-iren mu mutanen mu haka mu, to kaga dole mukan dan buƙaci mu je wajen gidan hukumar harajin mu faɗi gashi, mu ba da bahasi, mu kawo takardu. To kin ga in wannan hajiyan bata zo ta yi ba, to ta saba ma dokan. In daga baya ta zo, kila san bayan wata ɗaya, sai cikin Fabrairu, kila Fabrairu ma sai da ya yi nisa, to malamin haraji na da hurumin ya ɗora mata taran 100,000.
100,000.
Eh, domin bata zo ta yi a wannan. To in kuma ta share abinta, in wani wata ya ƙara hawa, za a sake ɗora wa mutum 50,000. In ya sake hawa, 50,000. So kaga dai abinda ba wai ana son a yi penalizing mutum ba ne, ana son mutum ya zo ne ya zo.
Ya dai
In ma ba biya za ka yi, kaga ka cika ka'ida, ka kawo, an ce a lalle wannan a kuɗin shi bai kai 800,000 ba, to Allah ya tsare, sai kuma next baɗi a ga abin nan. To ka gane. To amma kuma wanda ya kai, to sai ka zo da takardu. In ka zo, In aka caje ka nan, ka ce a wannan ga yadda yake. Kaga in akwai abin da baka fahimta ba, to kaga ko su ma su yi ma tambaya ko kuma ka yi musu tambaya har a tabbatar da cewa eh, kai ɗin nan dai bisa ga kuɗaɗen da ka samu wannan shekaran nan, to ga abin da ya kamata ka biya hukuma. So in kuma wani ya sa ma harajin ka ga bai yi maka daidai ba, kana da hurumin kuma ka ɗan ɗaukaka ƙara nan a ma'aikatar, ka ce musu kana ganin abu kaza, harajin nan da aka sami ni ina gani kamar yayi yawa. Sai a ce to ka hau takardunka mu duba. Sai masu duba su dudduba, ka gane, su gani su ce a to eh, lalle kana da gaskiya, don abu kaza wannan bai kamata a ɗora ma haraji a kan shi ba. Misali, kila ka biya harajin ta wani hanya daban misali, yauwa, so bai kamata nan kuma a sake maimaita mata ka biya. To sai a fitar da wannan. So shine hikiman yin haka. To kaga kenan duk wanda ya ƙi cika dokan, farkon watan farko baka yi ba, 100,000. In ya ci gaba wata wata duka 50,000. So kaga da mutum ya shiga wannan rikicin, gara shekara ta ƙare ka zo ka bayar da takardun ka, gashi a duba a tabbatar ga harajin da ka biya, shikenan. Domin akwai takuruwa idan baka yi ba. Za ka iya zuwa kila asibiti, sai su ce ina takardar ka ta haraji ko ina takardanki na haraji.
Wato ko asibiti ma?
Eh, misali za su iya tambaya menene, ko ka zo kana son ka fara gini, kana son KASUPDA su baka izini, sai KASUPDA su ce to kawo tax clearance.
Takardar haraji.
Takardar haraji. In mutum bai da shi ba, kaga kenan ai ba za su ba da izini. To akwai abubuwa da mutum zai buƙata, ko da birth certificate ne, hatta ma death certificate ma sai mutum ya ce ba ya da shi. To kaga akwai wannan. Domin shi haraji, kada mu ɗauke su cewa wani abu ne that is punitive. Abu ne da ya zamanto ana son a yi amfani da shi ne domin raya ƙasa. So kaga in kuma aka yi hakan, to su ma mutanen da suka karɓi harajin, to abin da zai ƙarfafa ma mutane ƙarfin gwiwan biyan haraji abu biyu ne. Sauƙi, wato in na zo gidan haraji ba wai in zo in wuni ba, ba a saurare ni ba, ka gane, in na tafi ba zan so in dawo ba misali. Madalla. Dan ya zamanto komi sauƙi da sauƙin, kuma komi is very clear, in ga cewa duk abin da aka yi min akwai adalci, fairness akwai shi a ciki. To wa'annan abubuwan, dan kuma wa'anda su kuma ke da alhakin tara wa'annan kuɗaɗen su yi ma al'umma aiki da su. To kaga in mutane suna ganin ana sa musu kuɗaɗensu wurin da ya kamata, to kaga za su yi ƙoƙari su biya haraji. Za su ga titunansu suna da kyau, asibitocinsu na da kyau, makarantunsu an gyara. To kuma su kansu jama'an gari in suna biyan haraji, to zai taimake su su kalubalanci masu yi musu mulki ko masu tafiyar da harkar da ya shafi al'umma, su ce to muna biyan haraji, amma gashi titin nan ya shekara kaza kun kasa yi muna komi, ko kuma abu kaza, makarantunmu duk sun lalace, ba ku yi muna komi ba, ku neman mana mafita. To kaga su ma mutanen ƙasa in suna biya zai sa su sa ido. Amma ka san da sai a ce kai da Allah kuɗin gwamnati ne, kuɗin banza, because ba a zo ba ka jin cewa daga aljihunka suke fita. To yanzu daga aljihunka suke fita, to zai sa mutane su riƙa sa ido akan tafiyar da abubuwa.
Ka yi magana cewa mutum zai iya samun ɗan littafi haka ko ya riƙa rubutawa. To akwai wani alfanu ne na rubuta wannan tunda
Wato ai akwai gardama ne ai. Yanzu in ka zo, in ka riga ka shiryo kamar case ne, ka zo kotu, ka shi shirya komi, yau wannan watan yau na yi kaza, sai in rubuta, ina da wata ƴar jotter ta, na kashi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To kaga duk ran da aka dawo Janairun nan, in na je gida mai malamin haraji ce to ba ni bahasin harajinka, ai bakin ba za ka tuna wasu abubuwa ba. To amma in ka rubuta ka ce to wa'annan su ne, sai ka yi wata ƴar summary, ka gane, ka ce gashi wannan ne Janairu na yi kaza, na biya haya, na sai kaza, na ci, na sai abinci, na yi kaza. Sai ya lissafa, sai ya gani, ce kai, eh lalle duk wa'annan abubuwan da na gani kai baka kai 800,000 ba. Tunda baka kai 800,000 ba, kaga ba sai ka biya haraji ba, amma kuma kaga za a baka takardar shaidan cewa ka yi filing returns, wato ka kawo kanka gidan haraji an duba an tantance ka. To madalla, ko da ka je neman wata alfarman gwamnati, to kaga ba za a hana ka ba. To.
To amma in mutum bai zo ba kuma fa, kaga ba zai yiwu ba. To takardar nan tana taimakon mutum. Duk da kuwa ka san muna da akwai ƙarancin ilimi, ya sa mutane da yawa ba za su iya rubuta abubuwa. Amma kuma da zai min cewa ka zauna kara zube baka yi komi ba. So ko da wani ne ka sa yana dan rubuta ma, in ma sana'a kake yi, a riƙa rubuta maka, ana yi ko a yi miki. So in shekara ta zagayo, in kuka sa wajen mai haraji, at least kina da wani summary da zaki zo da shi, sai a yi amfani da shi mutum ya yi filing tax return ɗinsa, wato takardun haraji.
To malam, daga ƙarshe, da 'yan Najeriya da su kansu masu madafan iko, wani sako kake da gare su?
Sosai. Sako shine dai mu lura da cewa ba wai ƙarin haraji ne aka yi ma mutane ba. Ka gane, mutanen da ba su biyan haraji suna da yawa dama. Ka san muna da informal sector, waɗanda yanzu misali da ni da kai ɗinnan, kila muna ɗan aikin gwamnati ne ko babban kamfani. To sai ka ga kuɗaɗen da muke samu, wani manomi sai ya same su cikin sati 2. Kila ya yi noman shi, ya yi wani masara buhu 500, ya yi wake buhu 80. So in kan lura sai ka ga shi kila a wannan lokacin ya haɗa miliyan 10, ka gani? To so kaga shi ya kamata ya biya mu ne, amma tunda mu ne muna aikin gidan gwamnati, sunayen mu na nan. To yanzu duk ire-iren waɗannan an jawo su, waɗanda duk ba sa biya, ko kana da gidaje baka biyan haraji. To kaga yanzu duk an ƙara jawo kowa. To hikiman jawo mutane nan da yawa shine gwamnati za ta ƙara samun kuɗin shiga. To in kuma aka samu wannan, kamar yadda muka ce, so su kuma masu kula da ƙasar su ma ya kamata su yi amana, ya zamanto kuɗaɗen nan da ake tara su tabbatar da cewa ana amfani da su dalilin ƙara bunƙasa rayuwar al'umma.